Rediyon Aminci da shirin sirrin mata, rediyon Aminci shirin gyaran mata, ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake ni Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Ina nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durkusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubun salati ga shugaba garanti da yar sana na fati, uwa ta alibaiti, matar Ali sarauniya kyakkyawa mai tsafta.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
So uwar gida ki kamo Aminci Rediyon ki mita 103.9 ki murɗo 103.9 FM ki lalibe mu, to Anti Baby na nan da ilimin da ta daɗo. Tuyan da za ki riri ta miji ya riga ya banki, shirin zai sake hanya ke dai kawai.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kaman kowane mako, ni ce dai mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Shu'aibu 'yan awaki, Anti Baby. Tare da mai taimaka min Hajiya Badi'a Abubakar. Hajiya Badi'a.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum.
To yan uwana mata, ya muka same ku, ya kwana biyu? Da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana. Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu. Allah ya ba mu dawwammamen zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ya mana maganin dukkan matsalolinmu da dukkan abin da ke damunmu. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. To, kamar yadda kuka sani, wannan shiri dai muna yin sa akan zamantakewar aure, kuma barin ma 'ya'ya mata muna mun fi taɓo ɓangaren su da matsalolinsu. Da dai yanzu abin ya kai muna taɓa kowane ɓangare, kuma muna ba mazajen ma shawara. Kuma da alama kiran mu ya je inda muke so a je, domin kuwa mazajen ma suna nuna farin ciki da jin daɗi.
Kwalliya tana
Kwalliya tana haka ne, haka ne. To yau dai ina son in magana ne akan su mazan, yau su za mu ɗan daka kaɗan, saboda wani abu da na fahimta da halin mazan da suke wanda ba sa kyautawa, ko kuma in ce abin da suke wanda yawancin maza ba mata ba sa jin daɗinsa. Wata halayyarsu wadda yawancin mata in sun tashi ɗaya biyu, duk sanda miji yake musu ko kuma duk zama, zaka ji suna cewa eh, su ma haka suke kasancewa lokacin da matsala ta same su. To iyayen ɗakin mu maza, ku sani mu fa mata amana ne a gurinku, kuma Allah ne ya ɗora muku. Shi yasa aka ce sai ka san zaka iya ma zaka yi auren, domin ci, sha, tufatarwa da kuma muhalli da kuma neman lafiya, duka wannan abu ne da ya wajabta a kanka ga matarka, in dai har ka san zaka iya sannan zaka yi. Idan har ka san ba za ka iya cika mata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba, to auren ma ya faɗi a kanka. Ko ba haka ba ne, Hajiya Badi'a?
Gaskiya ne.
Matsalar da zan magana a kanta ita ce yayin da mace ba ta da lafiya ko take da larurar ciwo, yawanci yawancin maza suna halin ko in kula da wannan hali na mata ko kuma da matarsa take ciki. Ba ruwansu da yanayin da take ciki, ba ruwansu da ciwon, ko kuma idan aka magani ɗaya yau aka yi biyu, sai a ce wai aikin je asibiti ya isa, ko da ko likita ya ce ta koma, ko kika ta sha magani ɗaya sai ya ce shi ya gaji. Wanda kuma magana gaskiya ba wai bangaranci na ɗauka ba, ba son kai ba. Yawancin mazajen wanda suka da adalci kuma za su yi mana alƙalanci sun san matan ba haka halin su yake ba. Ya mace abar tausayi ce, kuma ya mace tana da rauni. Idan mijin ya mace ba shi da lafiya, kuna kallon yadda halin da take shiga, ko in ce idan mata, idan ba ku da lafiya, kuna kallon yadda halin da matayenku suke shiga, su kasa zaune, su kasa tsaye, su kasa ci, su kasa sha, su kasa sukuni, ba sa iya aiwatar da komai har sai sun ga kun samu lafiya.
Wallahi dan rashin imanin mace, idan ba mijinta ba shi da lafiya, to ita ma ba ta da lafiya.
Gaskiya ne.
Ba ta da nutsuwar zuciya. To saboda Allah da Annabi, ku kuma idan ta samu larura, manta kuke da duk halin da kuka shiga lokacin da ku kuka yi taku larura, halin da ta shiga, sai ku manta da irin damuwar da ta shiga. Kuma ku sani fa, ko da ba ku yi larura ba, ba ta taɓa muku wani abu ba, abin ba biki ba ne wai ko a ce bari in maka kai maka, a'a, wannan haƙƙi ne da ya zama maka wajibi ga larurar matarka. Muna samun matsaloli kashi-kashi akan wannan harkar. Muna samu wai namiji abun kunya sai ya ga matarsa ba ta da lafiya, sai ya ce shi fa ya gaji, in ba za ki je ki nemi magani ba to sai dai ki tafi gidanku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan al'amari da muni yake, kuma abun kunya, abun takaici, abun Allah wadai, abun zub da hawaye. Saboda Allah da Annabi, to idan tafi gidansu shikenan, kai ka haƙura da auren kake nufi ko me?
Zai samu wata mai lafiya.
Wannan kin ga shi ake cewa irin butulci ko menene. Kuma ranar da ta ji sauƙi, ta fara ganin ta fara warwarewa, wareware ta fara, sai kuma ka da kana washe baki, kana dan ka canja murya, kai abu kana fara, saboda wata da daddare akwai abin da zaka zo ka nema a gurin da tunda ta yi kwari ta fara samun sauƙi, saboda ita ba ta da amfani, ba ta da wani amfani a gurinka, sai a turaka. Kun ga wannan ai ba adalci ba ne, Hajiya Badi'a.
Gaskiya ne wannan.
To kin gani?
Wallahi akwai kan wannan matsalolin sosai ana fuskantar su. Wanda kin ga bisa adalci haka ba daidai ba ne. Tunda matan nan a ƙarƙashin ka take, ko da tana da halin da za ta iya kulawa da lafiyarta.
Gaskiya.
To a kula kama sannu da tarairaya wani abu ne mai daɗi.
Haka ne.
To wallahi sai ki ga halin da muke ciki yanzu, abun kan abun baƙin ciki ne. Mai gida babu tausayi, sai kiga kamar ba ma soyayya bace ta haɗa shi da mata.
Sosai kuwa. Haka ne.
In tana ciwon babu ruwan shi, wani sannu ma ya buɗe baki ya ce mata sannu ma sai ya ga kamar ya gaza in ya gaya mata.
Haka ne.
Balle wai ya ƙoƙarin a ce a gaya za a ta samu lafiya, balle namijin duniya ne ma za ki ga har ya ɗauki matar ya kai ta asibiti.
Cabɗija.
Wallahi wani kemis ma, kemis gurin mai magani ya je ya siyo magani ya sai mata, gani zai yi aishi in yayi ya kasa wannan.
Yaushe? To ai ba wannan ba ma, Hajiya Badi'a. Tambayar unguwar a bari a je asibitin, wataƙila ba kai zaka kai ta ba, ba kai zaka bata kuɗin motar ba.
Kuɗin ba.
Shi kansa wannan wata masifa ce a gurin wannan mijin.
Gaskiya ne.
Sai ya ce ba za a fita ba. Ko kuma ka je asibiti, likita ya dan rubuta magani, ya baka gwaji.
Wallahi.
Ka je kai zaka je ka kai wa likita ka karɓi sakamako ka ba likita, sai ya ce kin fita yau, kin fita gobe, ko da ko sharafa kike ba ruwansa.
Wallahi. Kuma ita za ta yi wa kanta komai, daga kuɗin mota zuwa kuɗin gwajin da aka ce, zuwa kuɗin maganin, kawai ita dai damar take so a sahalce mata a batta ta je ɗin.
Wannan rashin imani da rashin adalci da me ya kama. Gaskiya.
Sai ki ta ganin to wannan wani irin auren ma ake yi. Da ta ya aka yi aka haɗu, anya soyayya ce mako ta haɗa?
Haka ne.
Tunda ita soyayya an ce akwai tausayawa a cikinta, akwai ƙauna. Amma sai ki nemi wannan abin ki rasa, ko kuma in zama ya zama ne wannan soyayya take tafiya ga baki ɗaya.
Haka ne.
To.
Da zama in yi zama, da kuma dama can watakil da rashin imani da tausayi, da kuma watakil dama ba san ba ne tsantsarsa. Kuma sannan da yanayin rayuwa da yake shigowa.
Wani abu ake so.
Bari in ba da misali, idan ka je ka dawo misali baka da yanda za ka yi. Kana cikin kunci da tsananin rayuwa, mata ka zo ba lafiya, baka da kuɗin da asibitin da zaka bata. Ka rasa yanda zaka yi da ita, maimakon ka rarrashe ta kai mata nasiha ya zame mu fita mu samu magani, a sai ka zo ka ringa fushi kana zumbura zumbura, sannan ta gagare ka saboda baka da yanda zaka yi mata. Ai ina ganin ba wannan ne matakin da zaka bi ba. Zo ka mata zauna kusa da ita, taɓa wuyanta. Kai amma kina jin jiki, kai Allah sarki, sannu, dan samu ruwa yi mata tofi, ko da Fatiha ce, suratul Fatiha kitabi, waraka ce ta komai. Tofa ba ta tasha kafin ma a zo ga matakin asibiti. Ka dai nuna tsananin damuwarka da kulawarka da tausayawarka a gare ta. Na tabbatar wallahi ciwon da take ji a cikin kashi 100 sai kashi 70 ya sau, sai kashi 30 sun sauka.
Sosai, saboda ta samu kulawa.
Saboda ta samu kulawa da nutsuwa da kwanciyar hankali daga gare ka. To yanzu ya za a yi? Gashi ni kin ga aljihun na ba kuɗi, kuma wannan ciwon naki yana buƙatar asibiti. Gashi ba kuɗi, ko da wata dabara da za a yi, bari dai in kuma fita in gani. Alabishi ma in ka fita ka laɓe. Ka nuna mata ba ma neman kuɗin ka je ba, ai dai ka fita ka dawo.
Sosai.
Sai ka dawo, idan ka dawo sai ka zo ka ce mata to ni fa ban sanya za a yi ba asibitin nan, ko kuma mu je asibitin a samu na mota ma zo ma nemi kuɗin maganin. Irin dai ka ringa kulawa kana me, na tabbatar har ga Allah ya ta samu nutsuwa. An hawan jini ne da ita ma ya kai irin 170 ɗin nan sai ya koma 130, don wata dama damuwar ka ce ta mata yawa.
To wataƙila kuma yauwa damuwar ce ta haifar da ciwon.
Yawa.
To amma sai ka ga mace tana ciwo, miji ya sunkuɗi takalmi yana menene, ko kuma tana ƙaƙarin amai, ana da Allah ki ringa kula yanda zaki mana. Ko ma akwai namiji da matarsa tana ciwo tana ta amai ma ya ce ba zai ci abincin ba, ko ba zai ba, ki ringa ƙarfafa jikinki malama, zaki ba yara abinci ki ci mana. Eh, kullun ke kenan ciwo, ke kenan ciwo, irin da rashin kyautatawa da rashin imani da menene. Kuma kamar matsalolin na ciwon sanyi da suka yawa, ke kanki kin karanta su a gidan rediyon nan, tambayoyin da mata suke da yawa yawa, mata zaki ji sun kawo wannan tambaya, wai namiji ya ce ki je fa ki nemi magani, eh ni ba na jin daɗin ki, ko kina ta zubar ruwa, ko ta ce kaikayi ko wani abu, ko irin zafi da daɗewa gaban nan, to ni fa na gaji gaskiya, ki je ki nemi magani, in ba haka ba ƙara aure zan.
To kin ga ai ba adalci ba ne.
To dan Allah dan annabi, wannan wani irin rashin tausayi ne da rashin adalci. Eh, to ya kike gani tunda kin samu ciwon nan? To ai an ce za a sha magani ma, wataƙila har da kai za a sha, kuma ni da kai ban san ma wanda ya ba wani ciwon nan ba fa. Wataƙila kai ka je ka ɗauka, kuma ba a ce wai a yawon banza ba, a ban ɗaki ko wani guri, ko a kasuwa, ko a ban ɗakin gurin aiki.
Gaskiya ne.
Wataƙila kuma ni na ɗauka a gidan biki ko gidan mutuwa ko gidan suna ko kuma ban ɗaki na da bana tsaftace shi. To saboda haka mu sha maganin nan tare. To shikenan, yanzu ya za a yi kaza kaza ne, a sanya da za a yi, a nemi mai magani wanda kika san hankalinki ya kwanta da shi. In kika yi to ku tambayi nawa ne kuɗin magani, sannan ki zo ku yi magana da mijinki. Alabishi in kuɗin rabi zai baki, in duka zai baki, ki je ku karɓi magani ki zo ku sha tare. Duk ku yi wa kanku maganin matsala. Amma sai a ringa wai ki nemi lafiya, ki nemi lafiya. Yanzu kin ga kwanaki kin karanta wani sako da wai sai an kwanta an tashi ya rasa yadda zai yi, ya ji tana taimaka zafi, shi kansa gaban sa yana zafi, ya rasa yadda zai yi. Ita matar tana mata kuku, sai ce aikin banza, ga ki dai mace har mace.
Ana yi mata gori.
Ana mata gori, ga ki dai mace har mace amma ba fus. Billahi lazi ba dan ina tausaya miki ba da tana na sake ki. Kuma ta ce ba ta da uba, ba ta da uba, da wannan mijin kawai ta ta'allaka, shine uku a ɗayanta, 3 in 1 ɗinta, shine uwarta, shine ubanta, shine mijinta. Ta zo ta gaya min har gida tana kuka, ta rasa yanzu za ta samu magani. Ta ce kuma duk inda ta ji hanyar magani zuwa take. A lokacin har yanzu bata cimma ga cewa ta samu nasara ba, saboda shi ciwon sanyi naci ne. In ka je ka sha maganin sai ka sha, sai ka kuma sha, sai ka kuma sha. Amma ka ringa cewa ka gaza ka, in ma zuwa kai ka karo auren, in dai ko da sakin ta kai, ai kai yana jikinka.
To.
Wallahi za kuma ka sa wacan, kuma za a koma a gidan jiya. Saboda haka da Allah da annabi, iyayen ɗakin mu maza, a ringa mana adalci, a ringa tausaya mana. Mu dai mun san da ku muka dogara, da ku muka ta'allaka. Idan ma yanayin rayuwa ne da zafin gari ya muku yawa, ya kamata a san yadda za a ringa yi. Ko rashin rabe-raben kawunan nan da ake samu da rashin yawan zaman lafiya da ake yawanci yake tunzura ku ku zo ku jirge kan mata ku, ba haka ya kamata ku yi musu ba. Kun fita ba ku samu ba, ku zo kuma kuna huci, su kuma nan sun zo suna jiran ku kawo musu, su ma suna huci. To ni yanzu ya zan da yara sun sa min ido kaza kaza, tana zumbure zumburen baki, dole ta tada hankali, tunda ƴaƴan nan ka fita da su zaka batta. Tana rigi su ne mata rigima suna kuka, ke ya kike hakan nake? Tsaya ki ji, Allah ya sani hankali na tunda na fita yana kanku. Bai kamata in ta ɗau zafi ka ɗauka ba, tunda ita dai dama kai ne a gabanta, kuma kai ta sawa gaba, bayan da za a yi ta samu, kai kuma ka ji Allah bai baka ba. Idan mai hankali ce kuka zauna karan rashe ta kai mata nasiha, dole ku haɗu da kai da itan ku nemi mafita.
Ku rufa kanku asiri.
Yes, ana kai matakin da ai a zamantakewar aure kawai cuɗe ni in cuɗe ka ne. Kuma kullum gaya matan muke yi cewar a fito a game meniya, shi yasa ma muke cewa a dage a nemi sana'a, yawwa, a nemi sana'a domin yanayin rayuwa idan ya juyo.
A rufa wa kai asiri gaba ɗaya.
Eh, domin a rufa wa kai asiri. Haka ne, shi yasa muka ce da fatan za su ji kuma za su yi wani. Kafin daga da yake Hajiya Badi'a, bari in dan yi wa maza wannan tunasarwar. Aka ce ɗawisin namiji a cikin maza, to maza kuna ji, ala sa ɗawisan mazan suna ji, wa'anda kuma ba ɗawisan mazan ba ne, ala sa daga yau za su yi ƙoƙari su mai da kansu ɗawisan.
Sai su ƙoƙari su zama ɗawisu.
Aka ce gangariyar namiji lafiyayye tamkar ɗawisu ne a cikin sauran tsuntsaye. Allah subhanahu wata'ala cikin rahamarsa ya ƙawata shi, ya yi masa kwalliyar da babu wanda baya burgewa. Har ma wasu sukan ɗauka macen ne take da wannan adon da ƙasaita, wanda kyan namiji ne yake sanya waɗannan ma'aurata tsada sosai a wurin siyarwa. Ɗawisu yana buɗe fuka-fukansa don nuna ƙasaita da kwalliyarsa, kamalarsa da nutsuwarsa, kishinsa da shugabancinsa, da bayyana irin abin da Allah ya azurta shi da shi wurin jawo hankalin matarsa da soyayyarta. Hakika abu ne mai ban sha'awa ga masu hankali da tunani, kuma abun koyi ne ga mazajen duniya. Misalin namijin ɗawisu a cikin maza shine wanda kyansa ya ƙawatu da tsoron Allah, kyawawan halayyarsa, iliminsa da iya mu'amalarsa suka zamto fuka-fukan adansa, kuma kyawun gidansa ya ginu da waɗannan kwalliya masu sanya mace alfahari da su, wanda duk sanda ta kalle shi sai ta ji sanyin sansa a ranta, ko da kuwa ya fi kowa muni a duniya.
Ɗawisin namiji shi ƙasaitacce ne mai iya disashe kyawun kyakkyawar mace domin adalcinsa a shugabancinsa da tsoron Allah, kyawawan halayensa da mu'amalarsa, iliminsa, kare iyalinsa da kishinsu, tausayawarsa da ɗauke haƙƙinsu sun sanya shi zama mai tsada cikin rayuwarsa da gidansa. Sai ya zama isasshen namiji wanda ya amsa sunan nagartacce. Sai nagartarsa ya ɗaga darajar matarsa har a rinka abin nufi, sai nagartarsa ta ɗaga darajar matarsa har a rinka buga misali da shi a madadinta. Sai mutane su rinka sha'awa da yabon zamantakewarsu na auratayya mai daɗi. Ashe kenan ba mace bace kaɗai ya kamata a ce ta siffantu da siffofi na gari ba, kuma ba ita kaɗai bace ake so ta kyautata zama da mu'amala ba, domin a ko'ina akan so shugaba ya ɗara mutanen da ke ƙarƙashinsa. Sahabbai radiyallahu ta'ala anhu, ko kuma in ce sahabbai Allah ya ƙara yadda da su, sun yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin kyautata zama da matansu, kuma sun zame musu ɗawisai da ake buga misalan zaman su da kyautawarsu fiye da matansu, kuma adalcinsu da tausayinsu ga matansu shi ya fi fitowa a cikin tarihinsu. Zaman aure taushi da laushi ne, ba ƙarfi da kaushi ba. Kyautatawa da soyayya ne, ba mugunta da ƙiyayya ba. Farin ciki da nutsuwa ne, ba baƙin ciki da tashin hankali ba. Tallafawa da taimakawa juna ne, ba cutarwa da naƙasarwa ba. Haƙuri da jajircewa ne, ba saurin karaya da saki ba. Allah yana iya jarrabawa ba, yana iya jarrabar bawa har a cikin ibadarsa, amma abin da mutum zai yi shine ƙoƙarin kyautata abin neman hanyoyin kare kai da tafiyar da shi cikin sauƙi. Fita cikin aure, yawaita saki da rabuwa ba sa kawo ma'amala, ba sa kawo ma al'umma cin gaba sam-sam. Mu koyi haƙurin rayuwa, wannan sunna ce ta manzon Allah.
Sallallahu
Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Allah ya daidaita kowa da abokin zamansa, ya ba da ikon haƙuri da juriya a tsakanin ma'aurata.
Amin. Amin ya Allah.
To, kuna ji ɗawisan maza da kuma mazaje masu shirin zama ɗawisai. Na san daga yanzu dai da muka yi wannan maganganu wasu zuciyar tuni ta canja, sun fara harbe-harbe ya za su koma ne daga yau da kamalarsu da shiga cikinsu da sallama cikin gidansu da yadda za su fuskanci matan nasu. Na tabbatar za su canja musu kwata-kwata, kuma Allah ya baku ikon canjawar, Allah ya baku haƙuri da dangana da juriya da mu.
Amin.
Sai kun yi haƙuri da mu, saboda mu mata muna da rauni. Yanda za ku yi haƙuri da mu, ba mu gaskiya wani lokaci abu kaɗan ne zai hargitsa mu da kirkita mu. Shi yasa ma Allah bai ɗauki ragamar ya ba mu a hannunmu ba.
Gaskiya.
Shi yasa ya ɗauke ta ya danƙa ta a hannunku, kuma ya ce ku yi haƙuri da mu. Kun ji?
Gaskiya ne wannan.
Kuma za ku ringa kiyayewa. Badi'a, za a ƙara mana wani abu ne ko mu ci gaba?
To, shi ne dukkin wannan haƙurin dai gaskiya shi ne. Kuma ina ga ai mafifici abin sha'awan namiji shine wanda ya san haƙƙin iyalansa da darajarsu.
Gaskiya ne.
Ina burgewa, ina gwaninta, a ce kai baka iya fushi ba ko faɗa sai a gidanka. In ka shigo gida kamar wani zaki ya shigo, kowa ya riƙa shiga taitayin shi.
Haka ne.
A shigo gida ba sallama, wani sai dai ki ga yayi bol da wannan, duk abin da ya gani akan hanya sai ya bige, yana huci, yana fushi kamar zaki a fagen fama.
Haka ne.
Kin ga ai ba burgewa ba cinyewa.
Haka ne.
Cinyewa shine in a mota ne ‘ya'yanka daga sun ji alaman motarka suna farin ciki suna nishaɗi da mahaifiyarsu, gashi nan sun zo saboda sun san kai ne majiɓancin lamarinsu a duk rayuwa. Ita ma matar tana Allah Allah, tana zaƙuwa, Allah Allah take ka zo inda take. Amma ba a ce in mutum ya tafi ba ya nisance ta sunan soyayya ce ta haɗa ta ringa ji ai gwanda ma ya tafi, gwanda kai ya dawo. Wallahi akwai wata wadda take gaya mun, ta ce sai da bayan ya tafin ba ta san me yasa ba saboda yawan munana mata da yake, da ya takura mata. Ta ce wallahi da yayi wata tafiya, ta ce gashi ‘ya'yansu wajen bakwai ina ga, amma cewa take Allah ya sa mutumin nan in ya tafi sai dai a kawo min gawarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga wa iyazu billahi zama ai ya munana irin wannan.
Ayo, abu ya ɓaci ya lalace.
Saboda irin azabtarwar da yake yi mata, ba girma ba mutuntawa ba sanin daraja.
Haka ne.
Maimakon a ce wanda Ta fi ƙaunarsa fiye da kowa a duniya, amma kuma ta kai ta kawo, ya ma ce ya tafi, addu'a take Allah ya sa ka a da mata da shi sai gawarsa.
Haka ne.
Ta ce to sai daga baya kuma ya yi yawa da ƙuntatawa da munanawa.
Abin bai kyau ba, rashin kyautatawa ya rashin kyautatawa.
Kawai tana gani ita ba ta da wata matsala a duniya, shine kawai matsalarta. To ta ce sai daga baya kuma rauni irin na mace, ta ce sai ta zo kuma ta fi kowa shiga damuwa. Ta ce addu'a take, Allah ka sa wannan addu'a ta ba karɓaɓɓiya ba ce.
Kin san mace da imani, da rauni, da tausayi.
Da imani, yawwa. To kin ga duk irin wannan ƙalilan.
Ɓacin ranta na lokaci ne ƙalilan.
To dan Allah dan Annabi, iyaye na maza, a yi haƙuri, a yi haƙuri, mu ɗauki wannan auren cewa ibada ne. Kar ku ringa gani wannan ragamar da Ubangiji ya baku ta sarrafawa da ƙarfin iko a hannunka ya zamana kuma kaga ka samu wani makamin da zaka ringa azabtar da matarka, ko kuma a riƙa barazana, ke sai in sake ki fa.
Haka ne.
Ni in kin dame ni sai in sake ki, ko kwa zan ƙara miki kishiya.
Gaskiya. To fa.
Saboda an san abin da yake a rikita mata kenan. Dan Allah.
Eh, wasu mazan a idan suka taho suka zo ƙofar gidansu, ko in ce suka shigo soran gidansu ko gate ɗin gidansu, wani zaki ga idan a mota ne ya saka waƙa yana bi yana murmushi yana annurin fuska, in a babur ne, a kafa ne ma haka, amma yana saka kafa soran gidan to shikenan walwalarsa ta kau.
To.
Fuskar nan sai ki ganta an kumbure ta, an kicin kishin cin. Wani tun daga soro zai fara bal da kwanuka, mai ƙaunar Allah da Annabi ne da son kamantawa zai yi sallama in a amsa mara, a masa da zuwa ya amsa a ciki.
Haka.
Ya je ya zauna yana bubbuɗewa, wai matarka, abokiyar rayuwarka, abokiyar jin daɗinka, abokiyar sirrinka, abokiyar kwaƙa ku rufe, abokiyar farin cikinka, wacce ta kawo maka abin da duk duniya ba mai kawo maka, 'ya'ya.
Babu.
Yauwa, dan duk dukiyarka duk kuɗinka ba za ka iya zuwa ka sai 'ya'ya a kasuwa ba sai da mace. Haka abin yake. To amma kuna zaune ya kamata a ce wannan inda matsala ne a tare a haka a rufe. In tai maka ba daidai ba, ba a hana ka kai mata hukunci ba.
Dole ne ai.
Amma ka san iya lokacinsa hukunci ana yin sa, amma idan an yi iya wanda za a yi a bar shi ya wuce, ya zama tarihi, shikenan a yafi juna.
Ikon ka ce.
Amma ta zama maka irin haka ai ba daɗi. Na ga matar da wallahi akan zuwa asibiti an ba ta takarda, ta je ta dawo, ta ce za ta koma, mijin ya ce to. Ta shirya ta je ta leƙa ɗakin mijin, ta ce yau zan koma ba, ta ce ba kuɗin mota zai bata ba, kuma sannan ba maganin ya sai mata ba ma da ta je ta dawo.
A ce kawai an yarda ne ta
Amma kuma kuma zubar jini take, jinin jikinta ya kusan karewa. In kaka likita ya kalle ta ya ce ma ba jinin a jikinta, ta rinka cin abubuwan gina jiki. Ta zo ta gaya wa mijin, mijin ya ce to me zan miki, me abin gina jiki? Ta lissafa, yayi dariya, ce kin je kin shiryo ƙarya. Saboda haka ta zo sai ta ɗauki kadarar ta siya, ta siyo irin abin da aka ce, ta sai magunguna. Washe gari ta zo ta shirya ta ce zan koma asibiti. Ya ce in dai kin koma, in har sai kin je asibitin nan, to in kin tafi ki tafi gidanku kar ki dawo. Ta ce in tafi gidanmu? Ta ce iya. Ta miƙa mata takardar da katunan da shaidar komai. Ka gani fa asibiti na je, ko ka zo ka shirya mu tafi tare ka je ka ga likitan, ba ƙarya ne maka ba, har ma abin da aka ce ringa ci, ka zo mu je ka gani. Ya ce to haihuwa kika da za a ce ki ringa cin abin gina jini ki, ko kuma me yasa ke ta zub da jinin haka, ke kika san abin da kika je kika yi. Ta ce wallahi larura ce, ba komai, ya ka kawai na ga ina ta zubar da jinin nan, duk ta ɗashe ta lalace. Ya ce wallahi ni dai na ga miki in kika je asibitin nan a bakin aurenki. Ta koma ɗaki tana kuka, ta buga mahaifanta, babanta ya kirawo waya, ya kira wayan mijin da ta buga babanta ta gaya masa. Ya na ganin waya sai da ya kira ya fi su 10 sannan ta ki ɗaga waya, ya ki ɗaga wayar babanta, saboda shi ba shi da ra'ayin ya bata ta je asibitin. Shi kuma dama mijin babanta yayi ya ba shi haƙuri, ya ce ya bata ta je tunda neman lafiya ba a hana shi. Ya ce to shikenan ki koma, ki kuma cewa na kira shi bai ɗaga ba, ya ɗaga wayata. Ta koma ta gaya masa, ta ce abba yana ta kiran ka, ya ce ka ɗaga waya. Yi mata banza, ya ɗaga kai ya kalle ta. A take ta ce abba gashi ga waya ta, aka miƙa mai, ya ce ba zai magana ba. Uban ya ce to tafi asibitin ki.
Gaskiya. Ai an ba shi damar shi.
Ta tafiyar ta asibitin ta, da ta je asibiti ta gama, ta koma ta kai wa uban komai da shaida ya gani. Shikenan aka kirawo shi bai ɗaga ba. Ya ce koma ɗakin ki, in ji uban, duk da an ce in ta zo kar ta koma. Ta koma ɗakin ta, tana koma ɗakin da ya ji shigar ta ta koma, sai ya tashi ya je ya same ta, ya ce ke me kika dawo min yin gida? Ta ce ai dama asibiti na je. Ya ce ba na ce miki in kin je kar ki dawo ba? Ta ce abba ne ya ce idan na je in dawo. Ya ce tashi ki fita ki bar min gida. A taƙaice auren da aka yi kenan, kuma ya biyo ta da takarda saki uku don wulakanci da rashin mutunta iyaye da rashin sanin ya kamata. Ciwon nan bai wuce kowa ba. Idan kai baka da ciwo, ba namiji ba ne, ba za ka irin ciwon ka ba. Allah zai iya dora maka wanda ya fi nata. Kun ga wannan abu bai yiwu ba, bai kamata ba kwata-kwata. Don haka da Allah da a ringa sassauta zuciya, a ringa ɗaukan komai da sauƙi.
A ringa yin adalci, a ringa kuma ba mata haƙƙinsu, a ringa yi musu wannan.
Kuma ƙarshe ma ina ga momi ai ba wai saboda ciwon ba ne. Wataƙila dama akwai wani abun ne a ran shi kawai ya fake da wannan ɗin.
To ba damuwa, ba ai ba mamaki. Tana iya yiwuwa ya gaji da ita ne ko ya hango wata da sauransu. Haka ne.
Shine kawai sai ya fake wannan abun shi kenan.
Auren da shi kenan kuma aka yi shi aka gama ba. Eh.
Kin ga?
Kuma yanzu gashi ya zo yana ta bimbi, ita tuni ma tana gidan mijinta ta yi wani auren.
Kin gani Allah zai masa canjin alheri.
Ya zo yana kamar ai duk abin da kai cuta sai Allah ya dora maka, sai ka gani tunda bata cuce shi ba.
Sosai, sosai.
Allah ya kai ta gidan sutura tana zaune, kuma yanzu gashi ya zo yana ta bimbini, yana bimbini bayan da wannan ba, kuma ta riga ta yi mishi nisa, wataƙila nisa kuma na har abada. Kun ga to irin wannan mai gari ya waya.
Babu.
Yawwa, muna da tambayoyi ne?
Akwai tambayoyi.
To ina ganin sai mu ɗan yi tambayoyi kafin mu yi tsaro ba mu fara yin tambayoyi.
To ga masu kiran waya kai tsaye za su kira 07058202277.
Kiran wayarwa?
Ta nan gidan rediyon kai tsaye 07058202277. Sai su ne wanda za su kira waya kai tsaye ta nan. Sai kuma ga masu yawan turo saƙo su ce suna son su yi magana da malama, to za su kira 08028586967. Ga wanda suke neman magana da malama sai su kira kai tsaye kenan. Za su kira 08028586967. Su ne masu son su yi magana da malama.
Haka ne, to sai a shiga tambayoyi.
Eh, tambayoyi. Sai wannan take cewa, wallahi malama, mijina auren soyayya muka yi, kuma ina ƙoƙarin burge shi ta kowane ɓangare, amma da na yi masa kuskure sai ya kama zagina, dabba, karya, jaka, akuya.
Haka ne. Subhanallahi.
Kuma baya wasa da ni wajen kwanciya. Malama, a bani shawara.
To kin ji irin rashin adalcin ba? Dabba, jaka, karya, akuya, duka ce matarka ta sunna. Ai aka ma kaman kana shirin lalata aurenka kenan, irin wannan zagunguna marasa kima na rashin mutunci. Ya kamata duk namijin da yake irin wannan ya daina. Mace aba ce mai daraja, kuma mace ba dabba bace, ba karya bace. Kuma wataƙila biyayya da take yawan yi masa sau da kafa da sauransu, ki ci gaba da yi, kar ki kosa. Allah ne ya ce ki, kuma sunnar manzon Allah kike ɗabbaka ba, saboda haka kar ki daina. In ya cuce ki Allah zai saka miki.
Gaskiya ne.
Ki ci gaba da haƙuri, kai kuma kai karatun ta nutsu, Allah zai iya ɗauke maka ita ka neme ta ka rasa, in ma ba saki, kuma ka zo kana kuka har abada ka rasa irinta. Kuma ko ba haka ba, tun daga duniya kuna ranar da kai da ita, Allah zai iya maka hisabi, ko ka je ka auro wata tunda ta fita daga ranka ta zama maka dabba, ta zo kuma ka ga dabba a gidanka. Yawwa, Allah ya ganar da kai.
Amin. Wannan ta ce, malama, ni dai dan Allah ki faɗa min maganin sanyi, zan yi aure.
To muna ta faɗan maganin sanyin nan kashi-kashi, amma dai za mu iya ƙara maimaita anytime, kowane lokaci faɗar ta zo za a faɗa.
Wannan ta ce, ya ce, salam, fatan alkhairi ga malama. Muna buƙatar addu'an malama, Allah ya ba mu mata nagari da 'ya'ya nagari. Allah ya tsarkake mana zukatanmu.
Amin ya rabbi.
Daga Mustapha Richman, Rijiyar Lemo.
To Mustapha ƙanina ne. Ƙanina kenan, sunan ƙanina ne. Allah ya baka mace ta gari, Allah ya baku dukka, Allah ya baku mata na gari dan alfarma sayyidina Rasulullahi, masoya annabi masu bin sunnan ma'aiki tarbiyyantattu, su ma kuma 'ya'ya mata, 'yan matan mu a ko ina suke, su ma Allah ya tarbiyyanta mana da su, Allah ya ba su mazaje na gari, Allah ya shirya mana zuri'a baki ɗaya, Allah ya shirya mu baki ɗaya, Allah ya shirya mu da shiryawarsa.
Wannan ta ce, salam malama, idan ina tare da mijina ina jin zafi. An ce idan na haihu zan daina jin zafin, gashi har yanzu ban daina ba.
To ina ganin matsala ce, sai an yi tambaye ki an ji yaya abin yake. Jin zafin kala-kala, akwai jin zafi mai mace mai ɗan ƙaramar ƙofar matanci, wani lokacin idan ƙofar matancin ta ƙanƙanuwa ce ta iya jin zafi. Akwai kuma na larura irin su ciwon sanyi. To sai mun yi magana da ita za mu gane wacce irin larura ce take haifar mata da jin zafin.
Wannan ya ce, gaskiya malama, wannan babban makaranta ce kike koyawa. Mun gode ƙwarai, daga mai Arsenal da Madrid daga garin Banga.
To, mun gode Malam Ɗanbal.
Wannan ya ce, salam malama, na ji daɗin maganar da kika yi yanzu, kuma na ɗau abubuwa da dama. Allah ya kare ki da yaranki da abokiyar aikinki.
Amin ya rabbi.
Da ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allah ya kare mu baki ɗaya.
Daga Bishira Abdullahi, unguwar Daɓai.
Amin, mun gode Malama Bishira.
Wannan ta ce, salam, ina yi muku fatan alkhairi.
To, amsa.
Wallahi magana ki gaskiya ne. Ina da ƙanwa budurwa, na yi ƙoƙarin hana ta, amma mahaifiyarmu tana goya mata baya. Tana cewa ta yi abin da ta yi baƙin cikin haihuwata. Wallahi ni ne Ina ga kamar masu yawan tara samarin nan.
Me yi ƙoƙarin hana ta?
Ina ga program wancan eh, na zancen nan.
Kuke magana zance da muka yi, alright.
Wai tana cewa ta yi baƙin cikin haihuwata. Wallahi ni ne komai na, cinsu da shansu da lafiyarsu.
Subhanallah.
Amma yarinyar tana tara samari da yawa. A dalilin haka har yarinyar ta daina min magana.
Haka ne.
Namiji ne ma ya turo.
Eh to, ina baka shawara ka ci gaba da biyayya da mahaifiyarka, duk wannan kyautatawar cin su, shan su, suturar su. Kakka daina, kana yi ne don Allah, kuma uwa uwa ce, kuma ka ci gaba da bibiyar ta, shine ci gaban ka da ɗaukakar ka a rayuwa. Ke kuma idan kina ji abin da kike ba kya kyauta wannan mahaifiya, gaskiya zai taya ki tarbiyyar ta. Dama yawancin tarbiyya idan ba namiji ma ba ta yiwuwa sosai, ana buƙatar tallafin namiji, ɗa namiji a ciki, ko uba, kowa.
Gashi wai shine na huɗu ma a gun nata.
Kuma ke kina cewa wai eh, kuma gashi ya nemi ki kuma kina cewa haka, gaskiya bai kyautu ba. Idan kika ki, wata ran abu ya lalace, kake zo ki ne masa kuka. Allah ya ganar da mu baki ɗaya, Allah ya shirya mana zuri'a.
Wannan ta ce, don Allah ƙaiƙayi ne yake damuna. Don Allah ki daure ki gaya mun magani, wannan satin na fara ji.
Okay, to faɗi wani.
Wannan ya ce, salam, ai tun ran gini ran zane, tun daga farko ma ai an ce a nema wa 'ya'ya uwa ta gari. In ana haka tabbas za a samu zuri'a ta gari.
Haka ne.
Muhammad Haladu Bacirawa.
Haka ne, a ringa bincike a aure yana da kyau, binciken gidan tarbiyya ba, amma ka bincika irin kaga kowane ka bi kyalkyal banza kyau ko wani dukiyar mahaifa ko wani abu, dama lokacin shine kake ganin an faɗa garari. An haifo an auro mara tarbiyya. Yawwa, ci gaba.
Wannan ta ce, assalamu alaikum malama, ya aiki? Dan Allah malama, sanyi ne yake damuna, ni budurwa ce. Sai wata take ce min na dinga haɗiyar kanumfari kullum guda 7. Na ɗan daɗe ina sha, sai wata ta ƙara ce min wai yana juyar da mahaifa. Tun daga lokacin ban kuma sha ba. Yanzu kuma bikina saura wata 4. A don Allah malama ki taimaka min, na gode sosai, Allah ya raya zuri'a.
To ni magana wata wata gaskiya ban sani ba, saboda ba ni na faɗa ba, ba zan iya ce miki komai ba. Amma maganar sanyi da ƙaiƙayin gaba, ki nemi maganin sanyi shine kawai.
Aha. Wannan ta ce, salam anti baby, don Allah ina da ciki wata 7. Amma mai gidana bai daina saduwa da ni ba. Kuma ni ma sha'awata ta yi ƙarfi, don Allah ya zan yi?
Tana da me?
Ciki wata 7.
Kuma sha'awarta ta yi ƙarfi, mai gidanta bai daina saduwa da ita ba. To ai shikenan, bayan da za ta yi haka ake so. An ce idan ciki ya girma ma miji yana yawan kusantar mace, yana kawo sauƙin naƙuda. Kin ga ke lafiya lau kenan.
Wannan ta ce, salamu alaikum anti baby, ni idan na yi wanka da soso jikina ƙaiƙayi yake yi. Saƙo daga maman Khadija, na gode.
To jikinta yana ƙaiƙayin ta wanka da soso zai iya ɗaukar ma'ana biyu, ko watakil ba za a iya tantancewa ko larurar ciwon sanyi ne ya haifar da ƙaiƙayin ko kuma reaction ne irin na fata. Akwai fata kala-kala ce, wa akwai fata da bata son soso. Idan fatar ki ce sai ki daina wanka da soso, in kin zo ki sa sabulu ko ina ki cuccuɗa jikinki, hammatar ki, ƙasan nono, ina ne, ki wanke sosai. Mutum zai iya wanka da abu, mutum zai iya yin wanka da koda ba wannan, zai iya yin wanka da sabulu ko ba soso, kawai gurza da wankewa da cuɗawa sosai da ruwa mai kyau shi ake buƙata, da matse matsi da ko ina, wani lungu da saƙo. Idan kika yi kika ji kin daina, to shi kenan sai ki daina yi. Idan kuma kin yi bayan kwana 2 kika ji ƙaiƙayin ya dawo miki, to ba wannan soson ba ne ya haifar miki, kina da larura ne na ciwon sanyi. Sanyi ne, sai ki nemi maganin sanyi.
To ina ga za mu tsaya haka don tambayoyin da yawa. Ga masu kiran waya kai tsaye za su kira 070 58202277.
Kuma yanayi na damina ba, idan ba mu samu waya ba za mu dawo kan tambayoyi, amma za mu fara yin tsara ba.
Sai masu son kiranki, tunda akwai wannan saƙonnin sosai.
Kafin tambayoyi.
Wannan lambar dai da ake turo saƙo a ita za a nemi malama, 08028586967.
Tambayoyin da saura ne?
Da akwai sosai.
Aka ce 'ya'yan goji, to tsaraba mu kenan. Kabewa suna ƙara wa mace sha'awa da daɗi. Akan busar da shi a daka a rinka sha da madara ko a dafa a sha da madara. Wasu kuma suna daka shi tare da busasshen 'ya'yan kankana su sha da madara. Yana wanke duk wani dattin jiki. Sannan ki dafa goji daidai wanda zaki iya shanyewa. Sai ki sauke ki zuba dakakken kanumfari, zuma da madara isasshe ki sha da yawa. Wasu kuma tace ruwan suke su sha, wato ki dafa shi da kanumfari sai ki tace ki sha akai akai shi 'ya'yan kabewa. Duk wanda dai kika ga zaki iya, yana gyara jiki da fata, yana ƙara ƙarfin sha'awa da ni'ima da daɗi ga mace da namiji duka. Sai kankana, aka ce tana ƙara sha'awa, ni'ima, jin daɗi. Ki rinka yanka ta har da wurin farin, domin akwai kina yanka ta da gurin farin, kina markaɗa ta, kina haɗa ta da dakakken riɗi da madara kina sha. Sannan tafarnuwa tana sanya mace juriya yayin saduwa, tana kashe infection, wato cututtukan sanyi marasa adadi a ciki da waje. Yana fidda cututtukan ciki. Za ki iya son sa a cikin abinci ita tafarnuwa, ko ki rinka haɗiye shi, ki ɗan jajjaga ki ringa haɗiya bayan kin wannan, bayan ko kin yanka ko kin jajjaga sai ki haɗiya ko da babba guda ɗaya ce. Sannan za ki iya haɗa ta da yogurt kina sha ko nono, haka za ki ringa yi. Sai yawan cin ayaba da yin juice ɗinta da madara, shi ma yana sanya mace juriya, kuzari da daɗi. Abarba tana gyara ƙamshin sperm da ƙara lafiya.
Ayaba ko?
Ayaba kai. Sai ginseng, kamar citta yake, ana siyar da shi a gurin da ake sayar da kayan ti a kasuwa. Na kanti kala, a gurin kayan sai da kayan ti na kanti a kasuwa kala kala. Kuma yauwa shi ma ana amfani da shi, yana ƙara sha'awa, ana dafa shi a sha shi kamar ruwan ti, juriya, yawan ruwan ni'ima. Za ki iya dafa shi da kanumfari, haka nan in babu shi za a iya amfani da jinja, wato citta. Sai gyaɗar miya, ana samun ta wurin masu siyar da kayan ƙamshi su kanumfari da citta. A rinka daka shi ana sa shi a farfesun da zaki sha, kamar farfesun kifi. Shi ma yana ƙara lafiya, yana sa gogewar fata, yana ciko da mace in kika yi shi kika sha roman, in kika sa tafarnuwa sosai da wannan gyaɗar miyar a ciki. Ki siyi busasshen dabino, kanumfari, aya. Za ki iya haɗawa da busasshen kwakwa ki daka su ko ki kai a niƙa miki garin kenan. Ki rinƙa sha da zuma ko madara. Wannan yana daɗewa bai lalace ba. Sannan za ki iya niƙa su ki sha kamar kunu. Haɗin nan yana matuƙar wanke ƙoda da ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Sannan za ki iya haɗa aya, dabino, gyaɗar mata da mazar ƙwaila ki yi garin shi kina sha da zuma ko madara. Ki rinƙa shan zuma kada ya rinƙa yanke miki. Haka nan yogurt ki rinƙa, to bari dai mu bar shi haka. Gwanda mu zo mu fara karɓar waya. Ina ganin kamar lokacin ya kusa ko? Ba mu da cikakken lokaci, ƙara faɗan lambar wayar.
07058202277, 07058202277.
To.
Hello, salamu alaikum.
Salam. Alaikum salam rahmatullah.
Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To, ina malama fatan alkhairi.
To mun amsa mun kuma gode.
Kai tsaye kuna tare da Bashir mai caji mai daura daga nan garin Tumfafi, karamar hukumar Dawakin Tofa.
To mun gode Malam Bashir.
Hakikanin gaskiya mun ji maudu'in da malama take gabatarwa, kuma gaskiya mu kanmu muna amfana da shi matuƙar gaya. Duba da irin akwai tambayoyin da kana son ka gabatar da su ga malamin ka ko wani abu haka, duba da yanayin jin nauyi haka. To amma ta hanyar saurari haka ta kafafen yaɗa labarai da ake ba su dama suna gabatar da irin wannan shirye-shirye haka. To tunan za ka ji kana ƙara fahimtar wasu abubuwa da za su shige wato.
Haka ne. Alhamdulillah.
Gudunmawa ta dangane da malama, ina malama fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya mana ta gida lafiya.
To amin Malam Bashir.
Mai daura mai caji daga nan garin Tumfafi.
To mun gode Malam Bashir. Mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ya ba kowa ikon ɗaukan abin da aka ci. Allah sa kana daga cikin ɗawisin maza, ɗawisan maza. Salamu alaikum. Yawwa. Salamu alaikum, muna jin ka. Yawwa. To, da wa muke magana? Hello. Ta katse ne?
Mun rasa wannan.
Ina jin ta katse. Alaikum salam. Barka ka dai, da Allah ka ɗaga murya.
Suna na daga garin Karan Toge, Katsina jihar.
To, Malam Hassan ko?
Eh wallahi, na zo nan na zo kasuwa na ji ana shirin gaskiya da shirin. Allah saka muku da alheri.
To, amin ya rabbi. Amin Malam Hassan. To, amin, mun gode. Yawwa. Salamu alaikum. Hello. Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna tare da kai. Yau mata sun yi kiwo, dogon kiwo ne. Dogon zango zan ce.
Ko dan yau mazan su ne.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Malama, ina yini?
Lafiya lau.
An yi lafiya?
Lafiya kalau.
Ina magana da Kabiru Abdulsalam daga Kurna Makaranta.
To, sannan ka Malam Kabiru.
Kwarai da gaske malama, muna jin daɗin shirin nan, Allah ya saka da alkhairi.
To, amin, mun gode ƙwarai.
Allah ya jikan mahaifa, Allah ya raya zuri'a.
Amin ya rabbi.
Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin Malam Kabiru, mun gode ƙwarai mu ma.
Godiya malama.
Yawwa. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam, muna jin ka.
Hello?
Hello, muna jin ka.
An lafiya?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla. Ina muku godiya wannan shiri da kuke.
To, mun gode ƙwarai.
Ina muku fata ne.
To, godiya miki.
Don Allah a ga maza kunne game da masu wulaƙanta mata.
Haka ne.
Yawwa, to kar su gana musu biyayya ganin ko tsoron sa ake ne a Najeriya ne. Ta dokan aure ta Ubangiji.
Gaskiya ne.
Yau ba wani tsoron su ne yake ake musu ko me suke buƙata kan yi musu ba, ba haka ba ne.
Haka ne.
Yawwa, da samari dan Allah mai da ran an mata dan Allah ga musu kunne. Kuma da iyaye mata mara kwaɗaitan abin hannun saurayi. Na goya ma ya wani mace baya.
Ana kwaɗayi.
Kawo yau ana kawo samari kowane barkatai.
Gaskiya ne.
Ba haka.
Gaskiya.
Allah dole a ga musu kunne.
Insha Allah.
Yawa, kiyaye dan Allah.
To, mun gode, insha Allah za a yi daga jin.
Kuna magana da Kabiru Gudu.
To, mun gode ƙwarai. Mun gode. Kuma mun yi wannan matsalolin a baya, mun san kuma suna ɗauka suna ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna magana da Maharazu sabon garin ɗari gargari.
Eh, to da Allah ka ɗan rage rediyon ka, Malam Harazu.
To.
To, sannan ka.
Gaskiya malama, muna jin daɗin wannan shiri da kuke yi domin yana taimakon addinin musulunci da baki ɗaya.
Gaskiya, alhamdulillah.
Muku fatan alkhairi da nasihohin da kuke wa mazaje waɗanda suke wulaƙanta mata da matan da ba sa bin mutum.
Gaskiya ne, haka ne.
To, wannan shiri naku Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo naku baki ɗaya.
Amin.
Amin ya rabbi. To, amin, mun gode ƙwarai. Yawwa. Alaikum salam.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Yau ya aiki?
Alhamdulillah.
Kuna magana da Abdullahi daga Dan Mata.
To, sannan ka Malam Abdullahi.
Yau na ce na muna jin daɗin wannan program da ake yi. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
To amin, mun gode ƙwarai.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, mun gode.
Salamu alaikum.
Alaikum salam rahmatullah.
Malama, muna jin daɗi.
To sannin ki, da wa muke magana?
Da Ramala Awwalu.
To sannin ki, mun gode.
Ta ki dan Allah baki duk magungunan da ke faɗa kin faɗa ba ki faɗi maganin nono ba.
A to ba yau kika fara mu jin mu ko kuma kwanan nan. Ai mun faɗe shi ya Mun faɗi na girman nono, ciki kowarsa, kumburinsa, tsayawarsa ya kyau.
Muka fara ji ne wallahi.
Ya fi so 10, amma ba ma iya maimaita. Wani lokacin Allah ya muka kuma maimaita, in kina kusa zaki ji. Yawwa, mun farfaɗa sosai.
Alkiyaye. Salamu alaikum.
Alaikum assalam rahmatullah.
Barkan ku da rana.
Barka ka dai.
An yi lafiya?
Lafiya lau.
To ina muku fatan alkhairi, kuma wannan shirin alhamdulillah muna jin daɗin shi.
To
Jan hankalin da zan yi a nan ga maza har mata shine. Yawwa, wajen wasu ana gina auren ne ba don Allah ba tun farko.
Gaskiya ne.
Sai mutum ya zo kana tare da yarinya kusan shekara 2, shekara 3, da wani ya zo ya ɗan jika kuɗi shi kenan sai a canza ka.
Gaskiya haka ne.
Kuma da haka an auri yara su shiga wata 3, wata 4, wata an sake su.
Sosai kuwa.
To kun ga hakan ba dacewa wani yana da Allah yana so a sanin iyaye akan wannan abubuwan da suke yi.
To insha Allah za mu yi.
Suna na Salo Kintata da ɗan ɗaya.
To mun gode Malam Salihu. Mun gode ƙwarai. Hello? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hello?
Muna jin ka. Muna tare da kai.
Gari tare da Usman.
To da Allah ka rage rediyon ka. Ka rage rediyo.
Daga nan da wani.
To ka rage rediyon ka.
Eh, na rage.
To muna sauraron ka, Usman.
A ɗazu na ji maza. To shi ne nake son ƙarin bayani a kai.
To. Muna sauraron ka.
Ɗawisun maza.
Ɗawisun maza nake son ƙarin bayani a kai.
To ai namiji a taƙaice abin da ake nufi da ɗawisun maza a dunkule, namiji mai kyan zuciya, mai kyakkyawan hali, mai kyautatawa, mai adalci, mai koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, mai adalci da iyalansa da kyautatawa, mai kyan hali. Shine a dunkule ɗawisun namiji mai sanin ya kamata.
Assalamu alaikum.
Yawwa, alaikum salam.
Masha Allah, kai tsaye sunana Saminu Musa Sabon majagoran dutse, wato ɗannan na ƙungiyar Alheri ya fi guda ta tarayyar Najeriya gaba ɗaya.
To sannan kamalan Saminu.
Malama, gaskiya kuna wadatar da al'umma da ilimi daban-daban, sai dai Ubangiji Allah ya ƙara miki lafiya da wadata, kuma tare da wannan hukumar rediyon nan mai albarka su ma Allah ya ƙara musu inganci.
Amin ya rabi.
Tambayar da nake da ita malama, akwai wata mahaifiya na kinga tana fama da ciwon haƙori. An siya wannan, an siya wannan, an siya wannan, to har yanzu dai malama dai abubuwan da sai dai a ce alhamdulillah, amma da Allah ina ɗan neman ƙarin bayani a ƙarshe. Sai kuma na kashi na biyu, akwai wani ɗanta haka za ta ganci shi kuma yana ɗan fama da yawan zazzaɓi, akai akai yake zazzaɓin. Da an ɗauka na wannan zamani ne wannan zazzaɓin da ake, to dai alhamdulillah shi ma dai an ɗan shashe magana ka, amma yakan tafi ya dawo. A ƙarshe yar uwa malama, Ubangiji Allah mai da ke gida lafiya, ta kira mai gabatar da ke Saminu Musa Sabon majagoran dutse, alkhairi ya kuma nake cewa Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara miki lafiya.
To amin Malam Saminu, mun gode ƙwarai, Allah ya ba su lafiya, Allah ya sauke. Akwai lambar da muka bayar, sai ka neme mu, insha Allah za a taimaka. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hello?
Eh, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sai ya sauri ma shine.
Kai sauri, lokaci ya tau. Hello. To mun ji shiru.
To ga masu yawan cewa suna neman malama, Za su iya samunta a kan 08028586967, 08028586967.
Ko wannan, To jama'a, lokaci ya yi. A madadin Aminci Rediyo da suka ɗauki nauyin wannan shiri, da Samira Adnan da ta sada mu da ku, da Badiya Abubakar Nuhu da ta taimaka min, ni Umma Suleiman Sha'abi yan awaki Anti Baby da na shirya na gabatar nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci.